بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم العظيم. السلام عليكم. Mun dawo karatunmu na wato amsoshi da tambayoyi da amsoshi kai tsaye a kamar yadda muka saba. Kuma insha Allah yau zai zama shine zaman mu na ƙarshe na za mu tafi hutun sallah. In Allah ya kai mun dawo bayan babban sallah insha Allah. Bismillah. Ne tambaya ki akai.
Tambayar ta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Sheikh barka da wannan rana tare da fatan alheri. Mutum ne matarsa bayan ta yi jinin al'ada ta gama, ba ta yi wanka ba, sai suka sadu. To in ta zo yin wanka, wanka ɗaya za ta yi ko biyu?
Idan mace ta yi jinin al'ada ta gama, to still ba za a sadu da ita ba sai ta yi wanka. Idan kuma ya faru an sadu da ita, an aikata laifi. Amma dai in ta zo wanka, ce itlaki a kai. To wannan kuma wannan muƙayyadi ne, wannan na cewa a ware ranan wannan kai ranan Arfa. Ranan Arfa in ta zo, ita falalanta an ayyana ranan Arfa ko ma wace rana ce ta Arfa in ta zo, Asabar ce ko Juma'a da ba a keɓance ta da ibada, daman kawai ka ware ran Asabar saboda yana Asabar ka azumce shi ne laifi. Sai dai in za ka yi wani azumin kafin Asabar ko bayan Asabar, ya zama ka yi Juma'a Asabar ko ka yi Asabar da Ladi haka, ka dai jera ka ya zama ka kewace Asabar ba. To wannan kuma Arfa muke nema, sai Arfa ta faɗo Asabar. Falalan ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shine za a yafe mana zunubanmu na shekarar da ta gabata da muka ƙare na wannan watan Zulhijja, tun daga Muharram har Zulhijja. Za kuma a yafe mana na baɗi daga Muharram ɗin baɗi zuwa Zulhijjan baɗi insha Allah. Ma'ana wanda ya lizinci wannan azumi mai falala da yawa zai zama kenan shi insha Allah zai mutu cikin gafara da rahama, saboda ko ba komai duk wanda bai mutu bana ba, to baɗi ne zai mutu. Idan baɗin ta zo bai mutu ba, baɗin daga yau sunanta ba baɗi ba fa. Da ka ga baɗi, to bata zama baɗi ba, ta zama me? Bana. To kaga kenan kullum kana da access na insha Allah afuwa da gafarar rahama na wata 12 a rayuwanka. A kullum in ka lizimci azumin ranar Arfa, insha Allah kana da gafaran wata 12 na nan gaba insha Allah, in Allah ya karɓa. To kaga wannan falala mutum ba zai bari ta bar shi ba. Sannan kuma maganan goman ƙarshe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya yabi wannan kwanaki na goman ƙarshe. Cikin hadisi ingantacce yana cewa ma min yawmin ko ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu ila Allah ta'ala min al-ashar al-awwal min Zulhijja, kama qala ma zamana cewa ba ranakun da ibada aiki mai kyau yafi soyuwa ga Allah kaman kwanakin nan 10. Har wani sahabi ya sa walal jihadi fi sabilillah, har jihadi saboda Allah da falalan jihadi ne ce har jihadi fi sabilillah, illa iza kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarja bi shay. Sai dai wanda ya fita da wato sai dai wanda ya fita jihadi da dukiyansa da ransa, bai dawo kuma da komai ba, ma'ana bai dawo da ran ba, bai dawo da dukiya ba, to shi kaɗai ne za a ce wato nasa ya fi na wannan, tunda bai ma dawo da rai ba. To kaga wannan ya nuna mana abun nan kenan. Sai wanne kuma? Akwai masu tambaya kan crypto, sun yi ta turowa. To gaskiya mu abin da sa ba sa addini ya ba da fatawa kan crypto sai in an karanta masa menene crypto ciki da waje, maganan mining, maganan waye-waye, what kind of business engagement ko business contract wannan abun yake. Dole ya san ciki da wajensa sannan ya faɗi mai hukuncin Allah a kai. Wataƙila wanda ka ji malamai suna faɗin fatawa a kai, su sun san crypto ne, ba shari'an kawai suka sani ba, sun san crypto, sun san menene shi. Yasa based on Sanin da suka yi crypto suka ba da fatawa da kuma sanin da suka yi shari'a. To ba za mu ƙaryata fatawarsu ba, ba za mu soka ba, amma har yanzu dai malamanmu ba su ba da fatawa a kai ba, shi yasa mu ba mu ce komai ba. Saboda in ba an yi musu bayanin me crypton suka fahimce shi ciki da waje ba, ba su iya ba da fatawa a nasu fahimtar yadda suka fahimci halacci ko haramci ba. Sai suka yi tawakkuf. Dama fatawa malami ko ya bayar ko ya tawakkaf, ya tsaya. Har Malik yana irin wannan. Kowane malami ba wanda ba a rawaito. Malik an taɓa shekara 18 ana tambayansa fatawa bai bayar ba akan ingancin sallah na mutumin da ya yi sallah yana maƙotaka da masallaci ba kuma jam'i ba, sallarsa ta yi ko ba ta yi ba. Ya yi shekara 18 bai ba da hadisi daban da ya warware masa wannan matsala. Saboda can wurin gashi la salata li jaril masjid illa fil masjid, ko ba 27 daraja, wa fi riwayatin bi 25 daraja, wa fi riwayatin bi 24 daraja. Sallan mutum a jama'a, congregational prayer, a jam'i ya fi wacce zai shi kaɗai lada sau ninki 27. Wata riwaya 25, wata riwaya 24. A nan Malik sai ce ku zu anni, ku zu anni, ku je ku karɓi fatawa. Yanzu ne na gano ashe wancan sallar ba babu ita ba ne. In an yi comparing ɗinta da wanda ta ninka ta so 27, kamar ba ta da kima ne. Ka gane, ya zama la salata kamilatan liman lijaril masjidi. Ba wai bata inganta ba ne, kamala ce bata kai ba sallah illa fil masjidi. Ana ji illa fil masjidi. To wannan kenan. Don haka da wannan ake gane abun nan. To shi yasa mu ba mu ce komai ba, kuma ba mu soki fatawan waɗanda suka ce halal ba ne. Ta yi tabbas sun san crypton ne, sun san ya abin yake, kuma gurgudan sanin da suka yi shari'a suka fahimci ba haramcin. Amma mu da har yanzu malaman ba su ba da fatawa a kai ba, saboda akwai buƙatar sanin su san crypton sosai sannan a iya ba da fatawa. Sai mai duba mana Darut Talim ko sun turo, sukan turo tambayoyi. Waɗansu tambayoyin sun ce mana.
Ladubban layya.
To, ladubban layya, ka san Alƙur'ani shi ya fara shar'anta mana lahiya. Yana cewa wa likullin ja'alna mansakan liyazkuru, wa likulli ummatin kai. Wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyazkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu wa bashir mukhbitina allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabu wal muqimis salati wa ma wal budna ja'alna lahum min sha'irillahi lakum fiha khair wazkuru smallahi alaiha sawaffa fa idza wajabat junubuha fakulu minha at'imul qani'a wal mutarra kadhalika sakharna lakum la'allakum tashkurun la yanalu Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanalu taqwa minkum kadhalika sakhara lakum litukabbirullaha ala ma hadakum wa bashshiril muhsinin. Cewa bukukuwa general, kowace al'umma Allah ya sa mata wato bukukuwa, kowace al'umma Allah ya sa mata biki da munasaba na murna na farin ciki, ba don komai ba saboda wato ta samu annashuwa, ya zama ranar rana ta musamman ne, kuma tana looking forward ranar ta, ma'ana tana jiran Allah ya kai mu ranar layya, Allah ya kai mu rana kaza, ba don komai ba. Wannan yana ba da dama a shar'ance wato rana ta zama muhimmiya. To sai ya faɗi ladubban sokewa. Wal budna jam'u badanatin. Wal budna jana wato dabbobi da suke ga raƙuma kenan, ita ce badana.
Da yake su sokewa ake, a tsaye kuma ake soke su. Wasu kursun Allah ya sawaf.
Na'am.
Fa iza wajabat junuba, bayan soke in sun faɗi ga yadda za a yi. Fa kulu minha wa atimul qani'a wal mutar. To za a kasa naman layya da farko a cikin ladubban lahiya.
Na'am.
Mutum zai yi niyya ne cewa zai yanka wannan dabba saboda bin umarnin Allah akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kan sunna Annabi Ibrahim, wanda shi Allah ya fara saukar da lahiya a tarihi.
Na'am.
Sannan kuma a kalli gabar da dabbar a juya ta, kuma in an zo yanka ta son samu mai lahiya kowa ya yanka dabbansa da hannunsa.
Na'am.
Sannan ya zo yanka ya bismillah ya karatun lahiya. Ana ganewa? Ya bismillah. Sannan idan jinin ya fito ya bi da kabbara.
Na'am.
Kuma sannan da safiyar lahiyan yana cikin ladubban.
Na'am.
Kada ya karya, kar ya ci komai sai an soyo daga naman lahiyan nan, sai zama shine farkon abincin da ya ci a bakinsa.
Na'am.
Sannan yana daga cikin ladubban za a kasa naman gida uku.
Na'am.
Fakulu minha, ya ci a ciki kashi ɗaya kenan.
Na'am.
Wa atimul qani'a, a rarraba na kyauta ma ba mabarata ba, maƙota, mutanen da sun fi ƙarfin bara ba roƙo suke yi ba.
Na'am.
A raba musu, su ne alƙani'a.
Na'am.
Wal mutarra, da faƙiri mai bara shi ma a bashi.
Na'am.
Kaga gida uku kenan ko?
Na'am.
To ba a sai da naman layya, ba a sai da fatar, ba a sai da komi na dabban layya.
Na'am.
Hatta wanda ya aikin naman ba za a biya shi da nama ba.
Na'am.
Kuɗi za a lissafa a bashi, nama za a bashi ne don ya cancanta cewa cikin alƙaniya ne ko almutarra.
Na'am.
Ana ganewa ko na kyauta ko na sadaka.
Na'am.
To haka hukuncin yake kaɗan daga ciki. Sannan dabbar kar ta zama makauniya ko mai ido ɗaya ko mai ɗingishi ko ta zama ƙyamurarriya, ba ta da kitse, ba ta da maiƙo da sauran naƙasoshi da ko mai karyayyen ƙaho, ita ma ba a so a yi da ita.
Na'am. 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 Na'am.
An fi so allati tara bisawadin wa ta'kulu bisawadin wa tamshi bisawadin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Tana da kwalliya, ƙosasshiyar rago faraƙo da mai kyau, ya zama idanta baƙi, tana da kwalliyan baƙi a ido, tana da shi a baki, ta'kulu bisawadin kenan.
Na'am. Na'am.
Tana kuma da ƙafa, tana da kwalliyan baƙi a ƙafafunta na gaba da na baya.
Na'am.
To wannan ita aka fi so. To wannan kaɗan cikin abin da na iya tunawa kenan. Shi kenan ko?
Ranakun da ake gama layya daga ranar sallah.
Eh, za a yi daga ranar sallah washe gari zuwa washe gari shikenan, sai kwanakin sun ƙare kenan. Tare da bambancin ra'ayoyi na malaman mazhaba. Sannan wannan da su ne dai muhimmai a ciki. Komawa kan kwanakin 10 da ka faɗa.
Na'am.
Ba a ware ibada takamammiya guda ɗaya kaɗai ba, waɗansu sukan yi azumi a kwanaki 10 gaba ɗaya, suna azumtan 10 duka.
Na'am. Na'am.
Saboda suna cikin kwanakin da Allah ya rantse da su Alƙur'ani, ya ce wal fajr wal layalin ashr.
Na'am.
Ya rantse da alfijir, ya rantse da darare guda 10.
Na'am.
Kaga har da yinin su kenan. Sannan qiyamul laili a ciki, zikirin Allah, yawan karatun Qur'ani, kaucewa sabon Allah, kaucewa gulmace gulmace da hiran mutane da sauransu da abubuwa irin wannan.
Na'am. Na'am.
Ya zama dai mutum ya shagala da Allah.
Na'am.
To yana cikin abubuwan da ake so mutane su shagala da shi. Shi kenan?
Na'am.
To masha Allah, Allahumma salli. Yau mun tafi hutu insha Allah, sai mun sake dawowa bayan sallah. Allah ya karɓa mana abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan abinda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya dawo da Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu lafiya. Allah ya sa ya ji lafiya ya dawo lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye dukkan musulmi a duk inda suke a duniya, ya dawo da dukkan alhazan mu lafiya, ya sa mu yi sallah lafiya, ya karɓi ibadun mu, ya karɓi yankan mu, ya karɓi zikirorin mu, ya karɓi sallolin mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi azumin mu na Arfa da azumin da za mu yi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, sauran ibadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. السلام عليكم. Wannan mutane me suke nema? To sai.